To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci a Yau. Shirin da muke leƙa batutuwa daban-daban da suka shafi harkokin tattalin arziki, hada-hadar kasuwanci, noma har ma da kiwo da makamantansu, koyar da sana'o'i daban-daban da suka shafi harkokin cigaban tattalin arziki a ƙasarmu Najeriya har ma watakila da tsallake zuwa wasu ƙasashenmu na Afirka. Kamar kullum tare da ni Umar Muhammad Gombe, akwai kuma bako na musamman wanda za mu gabatar da wannan shiri, ko in ce wanda za mu tattauna da shi a cikin wato maudu'in da muke ɗauke da shi a yau. Amma kafin in bayyana muku bakon da kuma maudu'in da muke tattare da shi, kamar yadda aka saba, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan wato muka dawo za mu ɗora, zan gabatar da shi sannan kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a yau mun samu wato matashi, ɗan kasuwa, ɗan siyasa, sannan kuma masanin tarihi wanda ya haɗa abubuwa guda huɗu da za mu shiga cikin maudu'in muhimmancin wato koyar da sana'o'i musamman ga matasa domin dogara da kai. Za mu kalli fuskoki daban-daban a cikin safarar kasuwanci tun daga tarihi zuwa yau, sannan kuma mu ga irin gwagwarmayarsa a cikin ƙoƙarin koyar da matasa sana'o'i. Wato Honorable Sadiq SS Maitaki. Honorable, barka da shigowa.
Barka dai, ina gajiya?
To madalla.
Masha Allah.
To ka haɗa kusan abubuwa uku, za mu ce matashi, ɗan siyasa, ɗan kasuwa, masanin tarihi. To farko dai mutane za su so musamman yadda ake ta ganin sunayenka a shafukan sada zumunta, kana harkar siyasa wanda za mu ce ka yi fice sosai a wannan ɓangare. Mu fara da ɗan takaitaccen tarihinka.
Okay. To assalamu alaikum. Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci da kuke zaune ake sauraron wannan lokaci. A taƙaice, dan an ce takaitaccen tarihi ana nufin abu ɗaya ko biyu kenan. To asali na dai sunana Sadiku Suleiman Shu'aibu. Asali na mutumin jihar Bauchi ne, kuma ni mutumin Dass Local Government ne. Amma da yawan mutane faɗin Sadiku ɗin yana ba su wahala.
Sai a ce Sadiq.
suna Amfani da Sadiq. To shi kenan sai sunan ya fi yawa a haka ɗin.
Sadiq.
So na fara karatu a makarantar Markazin Sakafil Islam na Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu, wanda a nan muka yi karatu na Alkur'ani, wanda dai cikin hikimar Allah da kuma baiwarsa ya bamu dama muka yi haddan Alkur'ani a wajensa a nan. Aka kuma ci gaba da tattaɓa karatuttuka dai, wanda secondary school ma ya samu nan ma ƙarƙashin kulliyarsa ta Alhaji Usman College a nan Bauchi din. Aka ci gaba da karatun dai, daga nan kuma aka zo aka fada karatun boko sosai, inda na yi karatu na maths and computer a FCET Gombe. Still yanzu kuma muna nan muna karatu akan harkar geography a nan Gombe State University. Kuma muna harkar siyasa dai gwargwado, da kuma shi ma harkar kasuwancin dai da yake dai kar dai mutum ya zauna kawai ya zamo babu abin da wannan dai ko dole dai mutum ya zamo yana sa wa kansa pressure da yin wasu abubuwa. To wannan da ya sa wannan dai a taƙaice kenan, dan takaitaccen tarihi.
Abin da Bahaushe wai ke cewa komai da ruwan. To a mu fara kallon wannan inkiya ta Mai Taki, SS Mai Taki. Shi wannan SS ɗin Shu'aibu Suleiman?
Yes, Shu'aibu Suleiman.
Eh, Shu'aibu Suleiman shi ne. Yawa, to wannan inkiya ta Taki, Mai Taki ɗin nan, daga ina aka samu ta?
To ita inkiya ta Taki ko Mai Taki, akwai wani hamshakin mai ɗan kasuwa wanda yake da suna exactly irin nawa, sunan shi Alhaji Sadiku Shehu Mai Taki a Gombe. To lokacin da na koma Gombe da zama, akwai ma foundation na Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda mu muke kula da ita a nan Gombe State gaba ɗaya. To da aka ji sunana Sadiku, mutane in suka ji Sadiku kawai a ce a Sadiku Mai Taki, Sadiku Shehu, Sadiku Shehu, Sadiku Shehu. To shikenan, tun daga lokacin ne ma kuma sai harkan takin ta shiga cikin raina. Da na zo na fara hidimar siyasa, ba na mantawa mun yi wani zama da wani daga cikin masu gidanmu, Honorable Barfa Aliyu Misau, da muka tattauna da shi lokacin shine yake da Riƙe da Bauchi State Fertilizer. So akwai foundation da na buɗe mai suna At-Ta'awun Society Support Development Foundation. Sai muka nemi ya ba mu allocation na taki domin mu amfanar da al'ummanmu da shi, kuma a zamo dai an samu wani abu dai da za a iya samun alkhairin da za a iya tsayuwa da kafa a kuma taimaki wani. So daga lokacin, ga dai ainihin dalili, saboda shi wancan dan kasuwa da yake Gombe, Alhaji Sadiku Shehu, sai aka fara kira na da mai taki. Ni kuma da na dawo Bauchi, still ana tare da mutane, sai muka shiga harkan taki din.
To, shikenan faɗuwa ta zo daidai da zama,
Wanda har yanzu haka shikenan faɗuwa ta zo daidai da zama. To yanzu akwai Sadiku Shehu mai taki a Gombe, akwai kuma Sadiku mai taki a Bauchi kenan.
A Bauchi. To duk da dai baka kai babban dila da za a ce irin wancan din ba, to ba mu labarin yadda safarar taki din naka ya ci gaba daga sadda ka fara.
To daga lokacin da aka fara dai, muka nemi allocation na taki a wajen shi Honorable Baffa Aliyu Misau. Na jin a lokacin ya ba mu kusan mota uku.
Trailer kenan.
Trailer uku ya ba mu, muka karɓa dai aka fara sayarwa. Wasu muka ajiye a store, wasu kuma aka je aka raba akan wani farashi mai sauƙi dai da zai zama, tun da dama mun yi amfani da foundation namu mai suna Atta'awun. Atta'awun kuma dama kalmar Atta'awun shine taimako, kamar da Allah yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. To shi yasa muka yi amfani da wannan kalma na Atta'awun domin taimakekeniyan juna. Sai zama to kasuwan ana yin ta ne domin a rufa wa kai asiri, kuma a taimaki 'yan uwa waɗanda ba su da ƙarfi da yawa haka.
Na gane.
So muka yi amfani da haka, muka ba wa mutane a farashi mai sauƙi da sauransu dai haka. Wannan dalilin da wannan suna na taki ta zo.
To na gane. Akwai ƙalubale da aka fuskanta a yayin wannan taki, musamman saboda yanayin irin kasashenmu da yanayin yadda gwamnatoci suke, lokacin da taki ke zuwa har a yi ƙoƙari da faɗi tashi shiga hannun 'yan manoma, sai ka ga har damunan ta
Eh, gaskiya akwai irin wannan challenges din, don ko lokacin da muka tashi yunkurin karɓan taki, ina jin mun yi amfani da NPK. So lokacin da NPK shigo hannun mu, sai zama a lokacin kuma urea ake buƙata.
Oh, to saboda damunar ta yi
Saboda daminan ta yi nisa, kafin wannan ya fito shi wannan ya wannan. So dai a lokacin muka yi ta ƙoƙarin mu fuskanci wannan. Yana daga cikin dalilin ma da yasa ya zamo da muka karɓi takin ƙarshe wani ajiyewa muka yi, sai dai mu jira masu amfanin rani in sun zo su kuma su yi amfani da shi.
Wato kamar shi NPK ya fi ƙarfi kenan ko ya fi ƙarfi ne ko me
Eh, to gaskiya wannan su ainihin manoma su ne za su iya warware mana wannan, amma yawanci dai zaka ga ana amfani da NPK din. In za a sa NPK, yawanci zaka mutum zai iya sayan NPK buhu biyu ko uku, sai urea guda ɗaya. So ka gwana kana ina ganin kaman cewa uriyan ya fi ƙarfi ko kuma amfanin su daban-daban ne.
Eh,
Amfanin su daban-daban ne yanda na fahimta.
To, wataƙila lokacin da tsiro ke fitowa
Yawwa, sai a yi amfani in ya fito kuma da wanda yake buƙata. Yes, exactly.
To yana da kyau ƙwarai. To za mu ce a wataƙila a taƙaice ko za ka ɗan koma da mu baya mu ga tarihi yadda kasuwanci, wannan kalma ta ta'awun ɗin nan za ta ba da sha'awa sosai ga masu kallon mu. Da za ka faɗaɗa mana mu ga ta fuskar addini yawa, mu ga yaya Kasuwanci ɗin.
addini, harkar kasuwanci. Ito wato ita harkar kasuwanci a addini abu ne mai kyau, abu ne wanda kusan in ce babu wanda ya kai shi. Wani daga cikin manyan malaman duniya yana faɗa cikin littafinsa yake cewa fatis ata ashara rizkin minat tijarati, ma'ana kashi 9 na arzikin duniya gaba ɗaya yana cikin harkar kasuwanci ne.
So kashi ɗaya ne a sauran
Kashi ɗaya ne a sauran duk ɗan siyasa da ɗan waye da ɗan waye da duk ma'aikacin gwamnati da kowa da kowa, a cikin kashi ɗaya suke damun damun ɗinsu. Amma sauran kashi 9 gaba ɗaya idan ka duba shi yana cikin kasuwanci ne, saboda ɗan kasuwa ne kaɗai zai iya samun riban naira miliyan 10 a rana ɗaya. Ma'aikacin gwamnati Kuma ya ci halak.
kuma ya ci halak.
Amma ma'aikacin gwamnati idan har ya samu naira miliyan 1 a wuni ɗaya, to zai yi wahala ya zamo tsantsan halal ne. Amma ka ci halal tsantsa
sai kasuwanci.
Irin wanda Allah yake cewa kulu washrabu hani'an, to wannan hani'an din, a samu halal tsantsa din, gaskiyar magana sai a cikin harkar kasuwanci. Duk da shi din ma mutane suna shigar da wasu abubuwa a ciki. Zaka ga Alkur'ani yana faɗa mana allazina yunfiquna amwalahum ko bil layli wan nahari sirran wa alaniya. So in ka wuce wannan kuma zaka shiga can inda Alkur'ani yake faɗin cewa allazina yakuluna riba, allazina yakuluna riba La yaqumuna kama yaqumu allazina yakuluna riba, la allazina yakuluna riba la yaqumuna, ko yake maganan dai wa'inda za su suke
Ba? Eh. Ni ma ayar ta kwanta. Eh.
Allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu, ayan ta kwanta dai, amma dai at least yana magana akan riba.
Mm, lalle. Mm.
Riba ɗin nan shi kuma wani abu ne a cikin kasuwa wanda mutane ba su fahimce shi ba.
Mm. Mm.
Wasu sun ɗauka ka ci riba mai yawa akan harkan kasuwa shine riba.
Mm. Oh, ba alhalin ba shi ba ne.
Alhalin ba shi ba ne.
To.
Abun da yake riba shine sayan abu a wani farashi, sai ka zo ka ba wa mai saya labarin cewa ka saye shi akan wani farashi, sai ka ƙara ko da ₦1 ne akan abun da ka saya saboda kana so ya baka riba.
Mm. Wanda ya fi wannan. Oh, to, to. Eh. Ah.
To daga lokacin da ka ƙara nan ₦1n, da uwar kuɗin da ka saya kayanka da shi da riban da ka samu a ciki, gaba ɗayansu sun zama haramun.
Mm. Ai, to, to. Domin akwai wasu 'yan kasuwa da za ka ji suna cewa ba a tambaye su ba ma, wannan abu a wajena ma kaza yake.
Kaza ne. Yes.
Wato irin wannan kake magana.
To kaga irinsu ake magana.
Eh.
To inda a ce misali a wajena ɗin kaza yake, ya faɗi gaskiya.
Eh, to da ba matsala.
Yawa, misali na sayi wannan waya ₦1,000, sai ka zo za ka saya, sai in ce maka to ni ₦1,000 na saya, amma 5,000 zan sayar maka in za ka saya.
Mm. Mm. To, to.
Na ci halal.
Lallai kuwa. Shi kenan.
Yes, amma na saye ta, in ka ga dama ka saya, in ka ga dama ka bari.
In ka ga dama ka saya, eh, in ka ga dama ka. Mm.
Amma na saye ta ₦1,000, sai na zo na ce maka na saye ta ₦1,500 saboda meye ne? Ina so ka bani riba 2,000 misali.
Mm.
Kaga in ka ban 2,000 a nan lokacin na ci 1,000 kenan.
Mm. To ya zama haramun.
Ya zama haramun. Da wancan 1,000 da wannan 1,000 da ka ƙara a kai ɗin, dukansu sun riga sun zama haramun.
Mm. Mm. To, to.
To haka abubuwan da suke.
To yaya za ka ƙara bambance mana dai bambancin riba, menene riban tukun?
Shi riba,
Mm.
in an ce riba, kusan shine abun da na yi maka bayani.
Mm.
Ma'ana wani abu da aka shigar da shi cikin harkar kasuwanci wanda ba haka yake ba, aka ce haka yake.
Mm. Mm. Eh.
Kawai wannan shine riba.
Kamar akwai waɗanda za ka ga ko kila atamfa suke saidawa ko wani abin, sai su ce ma to za ka idan kuɗi a hannu ne za ka ba da 2,000, amma idan sai daga baya za ka biya kuɗin to 4,000 ne.
No. No.
Kamar wannan zai ya.
Eto shi gaskiya bai shiga cikin layin riba kai tsaye ba, sai dai amma musulunci bai cika son haka ɗin ba.
Oh, okay. To. Okay, na'am, na'am.
So kaga ya fi kusa da riban kenan, tunda riba ai musulunci ba ya san riba.
Eh. Eh, ƙwarai kuwa.
So wannan kuma an zo an sa shi a cikin haka, tunda kaga shi musulunci kullum abin da yake so sauƙi, yana son sauƙi a sauƙaƙa wa mutane.
Tunda mm. Na'am.
To mutumin da ya zo karɓan bashi ai bai da shi ne yasa zai karɓi bashi.
Eh. Haka ne.
To yaya kuma za ka tsawwala masa?
Eh. To wataƙila kamar na ji wasu malaman sukan ce eh ya halatta wataƙila saboda kuɗin da aka riƙe ma wataƙila ma'aikata ne ka ce to su ɗauka sai ƙarshen wata. To wannan kafin ƙarshen watan duk sun riƙe maka jarin wanda da a ce kuɗi a hannu ne wataƙila ka jujjuya ka sake siyo wasu kayan ka saida, amma tun da suka riƙe to kamar ya halatta ka ƙara musu a abin nan ɗin.
Eh. Ka ƙara musu wani abu akai. Eh to ka san da yake shi su malamai kullum yawanci sukan zurfafa tunani akan abu, sai su duba menene maslaha a cikin al'amari.
Mm. Mm. Eh, haka ne sosai.
To maybe in sun duba wannan maslaha din, do malaman fiqh za su fi warware wannan abun yadda ya kamata, saboda su ne masu magana akan komai na addini dai haka, za su wannan ɗin shi yadda ya kamata.
Mm. Eh, wannan sosai haka ne. Eh, na'am. Eh, na'am. Eh.
So lallai shi ba riba ba ne, amma ya fi kusa da shi saboda tsawwala wanda aka yi.
Mm.
Amma sai dai in an duba ɗayan hukunci da malamai suka bayar kan cewa
Eh, na'am. Mm.
an riƙe kuɗin wanda ya kamata a ce an ci gaba da juyawa.
Da juya shi, eh.
So saboda haka wannan ina ganin ni ma zan hau kan maganar wa'incan malaman sai mu gagara haramta shi.
Mm, don an ƙara wani abu kaɗan, eh.
Ka yauwa da an ƙara wani abu bai kamata ya zamo wannan sosai ba lallai.
Mm, haka ne. To kamar yawanci za ka ji ana magana cewa annabawa da suka zo kusan yawanci yawa kasuwanci da noma suka yi.
Sun yi kasuwanci. To ai musamman ma shugabanmu, ko in ce shugaban halittun Allah gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗan kasuwa ne.
Ya halitta, eh, sallallahu alaihi wasallam. Mm. To, na'am.
Domin astagfirullah, yana daga cikin abun da ya fara haɗa shi da
Mm.
Nana Khadija.
Iyalinsa na farko, Nana Khadija.
Eh, haka ne sosai sosai.
Wannan harka na kasuwanci wanda suka yi ta tafiya tare da Maisaratu, ana tafiya na harkan kasuwanci kuma a ƙasar Sham, ana samun riba da yawa, wanda wannan ya sa ita kuma dama ta haɗu da malamai da suka yi ta bata bayanai akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. A ƙasar Sham. Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
To ta gane fa lallai ita ta yi wub da shi, ta ɗauki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya zamo a ɓangaren harkan kasuwanci ita mai gidansa ne.
To, to Allah sarki. Eh. Mm.
To amma zai zamo kuma dole dai tun da shi sayyidul yauwa, sai ya zama mijinta kuma sai ya zamo ta koma ƙarƙashinsa.
Shi kuma da ya zama annabi ko ya zama mijinta kaga kuma eh eh
To ita kuma da yake dama addini ne, ka san shi Allah idan ya soka da alkhairi to babu wanda ya ya hana ka.
Allah sarki. Mm.
To Allah ya so ta da wannan alkhairi din, sai ya zama da cewa ita mai dukiya ne, ƙarin dukiya kuma sai Allah ya bata Annabi Muhammadu.
Mm. Allah.
To kaga ita dukiyanta ya cika,
Eh, lalle. Ƙwarai kuwa.
kasuwancinta ya gama cika, duk inda ya gama cika, saboda Allah ya bata abin da yake jin in ya baka ya baka arziki.
Ya gama cika. Ta. Mm. Na'am.
Eh, shine gasan shi Allah duk abin da ya baka baya jin kamar ya baka wani abu, amma idan Allah ya azurta ka da Annabi Muhammadu, to Allah sai ya ji lallai yanzu kan fa ya baka kyauta.
Eh. Na'am, na'am, eh. Mm.
Abin da ya rage maka kuma ka yi ta alhamdulillah, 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 ka yi ta godiya ma Allah.
Mm. Na'am.
Shi kuma Allah dama abin da ya ce la in shakartu la azidannakum, in kun gode ya ce zan ƙara muku.
Mm. La azidannakum. In kuka gode.
A wani waje Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce man la yashkuru qalilan la yashkuru kasira.
Wasallam.
To godiyan da ta yi da kaɗan ɗin da aka bata, sai Allah ya sake ƙara mata da Annabi Muhammadu, sai aka cika gaba ɗaya kawai.
Mm. Ya ƙara mata. Wasallam. Allahu akbar. To, cikin sahabbai fa akwai wanda za a ce su ma sun yi fice a ta fuskar kasuwanci ɗin?
Kasuwanci ai yanzu kamar irin Sayyidina Abdurrahman bin Auf, ɗan kasuwa ne, wanda yana daga cikin wani ishara wata rana an zo ana bashi labari kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan sahabbai za su shiga aljanna, amma sai sun riga Sayyidina Abdurrahman shiga da shekara 40.
Mm, na'am. Mm. Wasallam. Mm. Wai
Sayyidina
saboda
Abdurrahman sai tashi je tambayana na shi, da gaske Annabi ya faɗa haka?
bayan ma shuɗewan manzon Allah ɗin kenan, bayan wafatinsa ne ya samu labarin haka.
Eh, ya samu labari.
Oh.
Sai je tambayana na Aisha, ta ce masa eh lallai Annabi ya faɗa haka. To me dalili? Saboda shi ɗan kasuwa ne, yana da dukiya mai yawa, wanda ya kai wani matakin da shi Abdurrahman duk ran da aka ce raƙumansa sun dawo daga fatauci, to fa cikin gari kai za ka yi tsammanin yaƙin Badar ake yi, ƙura zai tashi kawai, saboda karafka sun dawo kawai, za su yi ta shigowa, sai kaga duk ƙura ya bula cikin gari kawai.
Mm. Fatauci, eh. To. Oh. Eh.
Menene? Abdurrahman ne kayan shi suka dawo. Kuma shi dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ce ya masa addu'a, yana so ya yi kasuwanci, Allah ya sa albarka a ciki. Annabi ya ce masa Allah ya maka albarka a cikin harkan kasuwancinka. Sannan Abdurrahman yake cewa to ko ƙura ya ɗeba ya shiga da shi kasuwa sai ya yi cinikin,
To, lalle sanda ya samu addu'a.
tunda ya samu addu'an sallallahu alaihi wasallam.
Allah sallam.
To haka Sayyidina Usman shi ma ɗan kasuwa ne,
Mm.
shi ma ɗan kasuwa ne sosai. So da yawan bayin Allah manya wa'inda suka bi Allah da gaske, yawanci zaka samu ba su da wata harkan da tafi kasuwanci ɗin.
Mm. Mm.
Wanda ko mu yanzu inda ai in ka lura yawancin gwamnatoci ma abin da yake riƙe su kenan, da zaka ji mutane ana cewa gwamnati sai Allah, gwamnati sai Allah.
Haka ne. Mm.
To in ka lura yake ga gwamnatin ba wani abu ba ne suka sa a gaba fa illa harkan kasuwanci.
Eh. To.
Yau za su yi harka tsakanin ƙasa da ƙasa, wancan ƙasan suna da abu kaza za su karɓa a wajensu.
Eh. Ƙwarai.
Yanzu misali ko arzikin man fetur, kaga yanzu ai kullum kasuwanci ne da shi ake amfani.
Eh, hatta ko arzikin man fetur. Mm, kasuwanci ne.
Kuma yanzu ai a Najeriya ba mu da arzikin da ya fi wannan.
A babu.
To yanzu misali za mu ci iya wannan din ne, kaga akwai ƙasan da ba su da shi suna buƙatan shi, mu in mun ɗeba sai mu sayar musu.
Mm. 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 Mu samu kuma abin da mu ba mu.
Maybe yawa mu kuma maybe suna da abin da mu ba mu da shi, sai mu ce to muna so su ba mu, maybe a cikin kuɗin da suka ba mu na fetur ɗin mu muna da canji, sai mu siyo wani abu daga can.
Mm. Mm.
Sauran abin da muka samu kuma mu dawo da shi mu zo mu sake solving wasu problem ɗin namu na gida.
Mm.
To sai sa ya kaga arzikin yana yalwata, yana yalwata, yana yalwata, yana yalwata.
Mm. Haka ne.
Lallai.
To ina ga kamar lokaci ya ɗan harare mu ne, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu sake kallon wani ɓangare kuma na wannan yanayin kasuwanci da koyar da sana'a, har ma idan lokaci ya ba mu kuma mu shiga mu taɓa harkokin siyasa kaɗan.
Na'am. To shi ke.
Tunda duka ka saka waɗannan takalma. To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wato tattaunawa take kankama tare da bakon namu na musamman wanda yake masanin tarihi kuma ɗan kasuwa sannan ɗan siyasa, kasuwancin kuma ɓangare daban-daban, har ma da wata gidauniya da ta koyar da wato matasa sana'o'i, wanda duka dai a nan gaba za mu ji insha Allahu daga gare shi.
A daidai wannan lokaci za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. Kafin hutun, kada ku sha'afa dai kun ji tattaunawar da muka yi tare da bakonmu na yau, wato Honorable Sadiq SS Mai Taki, wato ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, wanda a yau muke tattaunawa da shi akan wato muhimmancin kasuwanci ga matasa da wato ta fuskar dogaro da kai. Honorable, barkamu da dawowa.
Yawwa, barka dai.
To madalla. Ɗazu kafin mu tafi hutu ka yi mana ka ɗauko shimfiɗa batun tarihi yadda wato kasuwanci har kace wasu ɓangarori ne, kamar a ce ya ɗauki kashi 9 cikin 10 na harkokin hada-hadar kuɗi na duniya.
Haka ne.
To wannan ya sa kamar a karin magana watakila da har da Turawa ma ke cewa ai ba a arziki da albashi sai ta fuskar kasuwanci. Duk mai karɓan albashi da wuya ya yi ta tarawa har ya zama attajiri. Wannan abin da ya nuna wancan lissafi ɗin kamar
Kwarai ƙwarai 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 da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, haka ne wannan lallai.
Domin in ana maganar manya-manyan attajirai ko namu na nan Afirka ko na nan Najeriya, ana maganar su Aliko Dangote.
Saka ji ana so Abdulsamad Buwa, irin su Malam Isiyaka Rabi'u, Allah ya musu rahama, Irin su Malam Aminu Dogo, kaga duk kasuwanci suka yi kuma su ne masu tallafawa ƙasa.
saboda su ne 'yan kasuwa.
Yanzu ko a baya lokacin da aka yi hidiman coronavirus, ai akwai wanda suka yi ta ba da donation don taimakawa mutane.
Eh, lalle.
Idan muka lura, ai a cikin 'yan kasuwa ne yawanci masu ba da wannan donation ɗin. Don ina zaton a lokacin Abdulsamad Buwa, ina zaton abin da ya ɗauka ya ba da donation ɗinsa, ya ba da 1 billion.
Eh, haka ne, a lokacin corona.
Eh, kaga a cikin 'yan siyasar Najeriya akwai wanda muka ji labarin yayi wannan abu?
Lalle ba.
To ɗan kasuwa ne kaɗai yake da daman da zai yi wannan abu.
Haka ne. Wasu ma 'yan siyasa sai dai a yi zargin an ba da a baya.
Sun riƙe.
Sun riƙe. Kamar yadda muka yi ta gani abubuwa suna faruwa.
Sosai sosai.
To yanzu mu gangara mu kalli wato ɓangaren gidauniyar kuɗin nan ta koyar da matasa sana'o'i dan dai dogaro da kai, ya zama ana samun kuɗi na gittawa a cikin yana zazzagawa tsakanin al'umma. Ba mu labarin yadda aka fara wannan.
Wato ita wannan gidauniya, yadda muka fara ta, mun yi amfani da wata ƙungiya namu wanda muke mata suna da Bauchi State Youth Agenda. Bauchi State Youth Agenda ta ƙunshi abubuwa da dama a ciki, kai harkan siyasa da kuma yadda za a yi mu'amala da 'yan siyasa da kuma wayarwa matasa da kai akan harkar siyasa din, da kuma shi matashi ya san kan shi waye matashi. In an ce matashi ɗin, me ake nufi da matashi, kuma menene matashi ya kamata yi? Shin matashi ya kamata ya zauna ya kashe zuciyarsa ne yana jin shi bai girma ba, kullum a yi masa, ko kuma matashi ya kamata ya gane cewa ya kai wani matakin da shi ma ya kamata ya fara tallafa wa iyayensa ne kafin su bar duniya, ya samu albarkansu? So wannan dalili ya sa muka buɗe wannan ƙungiya na Bauchi State Youth Agenda. A ƙarƙashin wannan muka yi amfani da mutane da ake tare da su, muka ba su idea na cewa so muna da matasa.
Ka ba su dabaru.
Muka ba su dabaru. Muna da matasa da yawa wa'inda wasu ƙannanmu ne, wasu yayunmu ne, sun riga sun lalace. To yanzu mu dawo kan ƙannanmu wa'inda su ba su riga sun lalace ba, musamman wa'inda suna matakin secondary school yanzu a karatu, ba su gama secondary ba, wasu kuma sun gama secondary school. To wa'innan ɗin nan fa su ne suke tasowa, idan babu abun yi sai su zama liability a cikin gari.
Su zama marasa amfani.
Su zama marasa amfani. Me dalili? Lokacin da suka taso da su zo, "Yaya, ba mu ₦50, ba mu ₦100, ba mu 500, ba mu 1000." Idan ya zo sau ɗaya aka bashi, ya zo sau biyu aka bashi, ya zo na uku aka bashi, to ranar na huɗu shi da kanshi zai ji yana jin kunyan zuwa.
In yana da tarbiyya kenan.
Idan yana da tarbiyya zai ji yana jin kunyan zuwa. Kai, ko bai da tarbiyya ma, dole zai ji kunyan zuwa, zai ji wani abu dai.
Zai ji dai da nauyi, Eh, haka.
Ni kenan kullum sai dai in je a bani. So wannan yana daga cikin abun da muka hanga, muka ga to me ya kamata mu yi wa'innan yara da suka taso kafin su kai wannan matakin, me ya kamata a yi musu? Sai muka ce to ai ana zuwa kasuwannin ƙauye, bari mu fara da ƙauyukan gefe-gefen mu.
Yawwa, na'am.
Sai na ce yanzu misali a Dass Local Government, that's my local government.
Eh, na'am.
Sai na ce yanzu a Dass Local Government yara suna zaune babu abin da suke yi, sun gama secondary school.
Kana zaune sai ka ga yaro kawai yana da budurwa yau. Budurwansa ta tambaye shi abu kaza, ya zo ya kasa yi mata, sai a samu matsala.
Mm. Ya kasa. Mm. Mm.
Kuma baya so ta raina shi.
Mm.
To daga wannan lissafin sai ya zo ya ɗan yi haka haka haka, in ya ɗan fakaici wani ajiyan mahaifiyarsa, sai ya sure, sai je biya bukatan budurwansa.
Sai je ɗauka. Mm.
Daga nan daga nan daga nan an yi ɗaya ba a gane ba, an yi biyu ba a gane ba, an yi na uku sai aka gane shi.
Haka ne.
Sai aka yi masa faɗa, to sai ya ji faɗan bata kwanta masa a ransa ba.
To.
To daga nan sai fara tunanin shikenan za a yi masa kaza, shikenan za a yi masa kaza da sauran ire-iren wayannan abubuwa ɗin. To sai ya fara canza tunanin shi. Daga wannan lokacin sai fara tunanin sace-sace. Ya zo ya ɗauki abin wannan, ya ɗauke na wannan, ya fara daga cikin gida.
Subhanallah. Mm. Mm. Mm.
Ya ɗauke na wannan tunda yana da buƙatu. Kuma buƙatun nan kullum ƙara yawa suke yi, ba sa baya.
Yana da buƙatu kuma ba aiki. Mm. Mm. Ƙaruwa suke.
Ƙaruwa suke yi kullum. To baya da hanyar da zai na samu, to shikenan sai fara sace-sace. Yau ya ɗauki na wannan, gobe ya ɗauki na wannan, gobe ya ɗauki. Muka ce to ya za mu yi mu taimaki 'yan uwanmu matasa akan wannan ɓangaren? Sai muka ce to yanda za mu yi mu taimake su shine mu hana su zaman gida.
Shikenan. Ta yaya?
Good. Yadda za mu yi mu hana su zaman gida, sai muka ce yanzu za mu nemi kuɗi. Bari mu fara aƙalla ko da ₦100,000 ne.
Mm.
A cikin 100,000 nan za mu ɗauki matasa guda 10. Sai mu nemi wani wanda yake da kishin al'umma, wanda mun san yana kan harkan kasuwa na ƙauye irin na zuwa aune aune da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Sai mu ce to za mu haɗa shi da waɗannan yaran, abin da muke so shi ya taimaka wa societinsa, communitinsa, da Allah ya taimaka ya koya ma yaran nan harkan sana'a.
Mm. Mm.
Za mu ba wa kowane yaro ₦10,000.
Mm. Mutum 10.
Mutum 10, kaga 100,000.
Mm. Mm.
10,000 nan ba kyauta aka ba shi ba.
To.
Zai program na wata 6 tare da mu. A program ɗin wata 6n nan, yau idan ya tafi zai je ya shiga kasuwan ƙauye misali.
Mm.
In an shiga kasuwa ya ga wannan ya auna, ya ga wancan ya auna, ya ga wancan ya auna. Ya auno wancan, ya auno wancan, ya kawo.
Mm. Mm.
To duk abin da ya auna ya kawo misali, sai muka kaddara cewa duk da shi harkan kasuwa dole akwai risk, dole ka take risk a ciki.
Mm. To. Mm. Eh, akwai garari cikinta.
So amma kuma dai mun yawa, so amma dai mun fi ba da ƙarfinmu akan harkan cin riba.
Eh. Eh, na'am.
Eh.
Ba wacce take da matsala wannan kamar matsala haka za a ce ko?
Yawa, eh.
Ko wanda take da riski ɗin ne muke ƙoƙarin mu fassara shi?
Yawa, eh, kamar dai ma'ana faɗuwa.
Eh. Eh, wacce za a iya ganinta a fili haka, kamar kasada.
Yawa, eh. Kamar kasada, good.
Yauwa, eh.
To ita dama kuma harkan kasuwanci dole a haka ake yin ta. Duk wanda bai dole sai an ɗau riski ai.
Dole sai an ɗau riski ɗin.
In baka ɗauki riski ba to ba za ka iya yi ba.
Sai dai akwai mai sauƙi.
Akwai mai sauƙi, akwai mai wannan. To sai ka sa duk dan duk abin da yake da riba to akwai faɗuwa a cikin shi.
Eh, haka ne.
To saboda haka ya muka ce to mu yanzu bari mu concentrate akan harkan riba din. Saboda in muka ba da ƙofar riski din a yanayin mutanen ƙasar mu, to wani sai fike da wannan taimakon da kake so ka yi masa sai ka gagara amfani da ita.
Mm. Haka ne sosai.
Sai muka ce to wannan 10,000 in mun baka kullum in ka shiga kasuwa muna lissafin za ta zamo ₦11,000.
To.
An ci riban 1,000 kenan. A 1,000n nan in kai zaka dawo mana da shi, zaka ba mu 10,000 mu ta kwana a hannunmu.
Eh, haka ne.
Ba za mu bar ma a hannunka ba.
Oh, to daga kwana 10 ana lissafawa.
Eh.
Kullum ya ci ribar 1,000.
Kullum ya ci riban 1,000.
Eh, eh.
To amma tun da jiki da jini dole jiki na bukatan hutu. Sai muka ce to a sati zai yi kasuwan kwana 5.
Eh, haka ne.
Yana da weekend.
Oh, eh. To, to.
A weekend ɗinsa zai huta, in zai je ya ɗan yi karatu ya je ya yi karatu da sauran wasu abubuwa makamantan irin haka, amma dai zai yi kasuwan kwana 5.
Eh. Eh.
So a kwana 5 ɗin nan 1,000 da yake samu kullum in ya je aka ci kasuwa ya dawo.
Mm.
Misali mun ci kasuwan da ranar Laraba.
Mm.
Ranar Alhamis zai mu gangaro Mararraban Liman Katagum, ina magana a Bauchi State kenan.
Eh, na gane, eh.
Daga Liman Katagum za mu tashi ranar Juma'a mu sake yankawa mu je Liman Katagum ɗin kanta daga Mararraba.
Mm. Oh, to, to.
Sai ranar Asabar za mu je akwai wani local government a Tafawa Balewa ana ce masa Bununu. Shi ma je a wato a je a ci kasuwa a wannan wajen.
Eh, Bununu, eh, na san Bununu.
At least je mu samu kasuwan kwana 5.
Mm.
Kullum an ci riban 1,000. A 1,000n nan za ka kawo mana ita, za mu raba ta kashi uku.
Ita 1,000?
Ita 1,000.
To.
Za ka ba mu 200. Wannan riban ƙungiyar Bauchi State Youth Agenda ne.
To.
Za ka ba mu 300. Za mu depositin maka for your own benefit.
To, kai za a ajiye wa ita.
Kai za a ajiye wa wannan. 500 sai ka je ka kashe wutan gabanka na wannan ranar da shi.
To.
Wannan iya 1,000n da muka sa ido a kanta kenan, duk abin da ka ci riba ba ruwanmu da shi mu. Amma wannan 1,000n a kanta aƙalla, yawa, aƙalla a samu wannan 1,000.
Oh, aƙalla dai a samu. To.
In an yi same ta ita kuma ga abin da za mu yi, 200 na ƙungiya, 300 naka, 500 ka je ka kashe wutan gaban ka da shi. To kaga ai ka dan samu wani abin da zaka motsa da shi.
A sosai sosai, jari kuma na nan.
So jari kuma Nana.
Eh.
To wannan 300 ukun da kake tarawa a satin gaba ɗaya zai baka dama ka tara 1005,
1,500.
1,500. A wata zai baka 6,000. In mun yi program ɗin wata 6 da kai, zai baka wajen naira 34,000 zuwa da shida. Ina zaton haka. Abin da zai baka kenan. To da kana fita da naira 10,000 a shiga kasuwa da kai a ci riban 1,000. Yau ka tara naira 30,000 a wata 6 nan. In kai, za mu ɗauki wannan 30,000 ɗin da ka tara ɗin gaba ɗaya, sai mu baka yau an sallame ka kenan.
Eh. To.
Hikiman mu a wajen in ka an yi freedom, yes, yauwa, sai ya zama ka yi free, za mu baka wannan naira 30,000 ɗin, wannan naka ne da za ka je ka yi amfani da shi.
An yi freedom kamar abin da ake cewa freedom ko? Eh. To.
Ka je ka yi amfanin ka da shi duk yadda kake so ka yi. Hikiman mu a nan, la'alla turu wannan abun in ka dage, kana da hazaƙa da sauransu, ka saba da mutane da yawa a harkan kasuwa, wasu ma ba 'yan garinku ba ne.
Eh.
A ƙarƙashin haka sai kaga ka iya samun wanda zai iya ɗaukan kuɗi ya baka jari, ya ce gashi zo mu yi harka tare da shi, tare da kai.
Haka ne.
Kuma da kana fita kana juya naira 10,000, yau ga 30,000 a hannunka.
Eh.
To ya kake tunani?
Kaga an samu likafa ta, likafa ta shiga.
An samu wannan. Kuma dubu talatin ɗin nan kai ka tara, naka ne na kanka, kai ka tara shi a harkokin da kake.
Wataƙila da ba a yi masa haka ba, kila da zai iya kashe su ma.
Zai iya kashe 10,000.
Eh.
Amma in aka kaga ana monitoring ɗinsa da sauransu, kuma kullum zai fita kasuwan, ba shi ɗaya zai fita ba, zai fita tare da wasu jama'a wanda suke guiding ɗinsa. To in mun yi haka, kaga an taimake shi. Na farko baya zaman gida, balle abokanai su rinjaye shi.
Eh. Haka ne ɗaya.
Yana harkan kasuwa, ya je ya ga wannan, ya ga wannan, sai ya ga wani yana harkan naira miliyan kaza. To shi ma tunaninsa zai koma kan yaya zan yi in fara yin harkan miliyan kazan nan nema.
Eh. Kaga zai mai da hankali kenan.
Kaga zai mai da hankali. Kaga tunaninsa kullum yaya zai yi rayuwarsa ta ci gaba da progressing ne.
Haka ne.
Tunaninsa kullum yaya zai yi ya taimaki wani nasa. Tunaninsa kullum yaya zai yi zama strong person da zai tsaya da kafansa shi ma ɗin. Kaga an taimake shi, tunda dama kwakwalwar bata riga ta koma wani abu daban ba.
Ƙwarai kuwa. Eh, sosai, sosai, sosai.
Shi yasa muka ce za mu yi da ya wa'inda maybe sun gama secondary school, ba su tafi makarantar gaba ba, tunda wasu daga an gama secondary babu halin da za a tafi karatun gaba ɗin.
Eh. Eh, matakin farko, eh, eh. Haka ne, yawanci haka ne.
To amma duk mutumin da ka taimake shi ya hau kan wannan tsari ɗin, ya zamo shi ya zamo mai tsayuwa da kafarsa, to insha Allahu shi kuma zai yi ƙoƙarin ba zai bar 'ya'yansa su zauna babu wannan ba. Dama shi abin da yana iyayensa su bashi dama, gaskiya ba su da hali, ba su da ƙarfi ne.
Ba su da hali.
To yau shi kuma yana da hali. To kaga tunda yana da hali kuma already shi ba jahili ba ne kwata-kwata, ya dan san daɗin karatu, to zai yi ƙoƙarin ya ɗaura 'ya'yansa akan harkan karatu.
Ya ɗan yi karatu, eh.
Akwai wani dattijo da zan dan ba da brief history sa.
Na'am.
Sunansa ya dan kwanta min, yana da gidan gona
Na'am.
a hanyar Daɗin Kowa a Gombe.
Oh, eh.
Sunansa ya kwanta min, amma lokacin da muna makaranta mun fita field trip, sai muka bi aka shiga da mu gidan gonarsa saboda mu ga abin da ya ce.
Eh. Oh, to, to. Eh.
Shi bai makaranta ba, amma a labarin da yake ba mu a harkansa na gidan gona, cikin gidan gonan ya ce mana yana da mangwaro tushe ɗaya ɗaya, yana da kusan tushe 2,300.
A babbar gona ce.
Babbar gona ce. Ya ce 'ya'yansa kuma yanzu haka wasu sun gama digiri, wasu suna kan yin digiri.
To.
Yana da motocin hawansa sun kai guda uku.
To.
Ya ce shi baya jin turanci, amma saboda girman da gonansa ta yi da kamfanoni yake hulɗa yanzu, shi yasa sai yasa 'ya'yansa suka yi karatu.
Eh. Yake hulɗa, to.
Yanzu in sun zo su ne za su iya yin magana da duk wanda ya zo ya yi harka da shi.
Oh, don su zo su riƙa su masa takunta, eh, eh, to, to. Tuwo na mai na kenan.
Sai ɗaura 'ya'yansa kan tuwo na maina.
To. Yana nan har yanzu?
Yana nan har yanzu.
To, to. Kuma na san akwai ire-iren irin waɗannan, eh.
Akwai ire-irensa. A lokacin da ya zauna yake karanta mana sunayen mangwarorin da yake tare da su a cikin wannan wajen.
Oh, daban-daban ne ma.
Daban-daban.
Oh.
Akwai maya, akwai waye, akwai waye, duk da ya karanta mana sunayensu, da wa'inda su da su faɗo, da wa'inda su duk iskan da za a yi a duniya ba za su taɓa ɓallewa a jikin bishiyansu ba, sai an ciro su.
Sai an ciro su. To.
Kuma duk yadda za a yi ba za su nuna a jikin bishiyansu ba sai an ɓalle su an ajiye su.
Sai a ƙasa saboda riɓa.
Sai a ƙasa, sai a ƙasa. In ka ajiye a ƙasan nan kuma kwana 10 za ta yi kafin ta nuna.
In ta nuna kuma za ta yi zaman wata 6 bata riɓe ba, bata bushe ba, bata yi komai ba. A lokacin da
Watakila irin sinadarin da ake haɗawa wanda ake cewa artificial, akwai Baba Mai Mangoro wani lokaci can lokacin Murtala Nyako kenan na Adamawa. Irin waɗannan mangoron za a ga suna da sinadarin da aka haɗa.
Lallai. So ire-iren wa'annan to kaga yanzu misali idan da ya zama shi bai yi karatu ba, amma ya gane cewa duniya akan ilimi take juyawa yanzu, sai ya ɗaura 'ya'yansa akai.
Sai ya ɗau mataki,
To kaga shi ma wannan idan Allah ya taimake mu muka ɗaura shi ya hau kan wannan layin da gaske ko, to kaga shi ma ɗin zai iya zuwa ya ɗaura 'ya'yansa akan harkar ilimi su wuce inda ya tsaya shi.
su wuce inda ya tsaya shi. Eh, haka ne.
To wannan dai shine hikimanmu na wannan a matsayin ƙoƙarin yadda za mu yi mu empowering kanmu da kanmu.
To kuna da burin ku sake faɗaɗa wata fuska kuma wannan fuskar kasuwannin ƙauye da kai?
Eh, muna da burin haka. Akwai proposal da muka shirya yanzu haka wanda shi kuma muna so mu ɗebi yara, za mu yi musu training alal aƙalli na wata uku uku akan harkan tela ko tailoring.
To, su kuma
To amma su Eh, ɗinki.
ɗinki.
To amma su yadda muka tsara nasu, su kuma su ma ɗin za mu kama gida ne mu ajiye su a ciki da masu koya musu sana'an da komai da komai, ya zama suna zaune a cikin wannan wajen, abincinsu komai ana ba su a wajen. Za mu iya raba su daga ƙauyuka su dawo cikin gari inda za a yi wannan program ɗin. In ma a ƙauye za mu nemi branch ɗin da za mu je mu ajiye mu wannan abun. Wannan da yana daga cikin as our plan ahead.
To wannan kuɗaɗe da za a yi ta ciyar da su abinci, daga ina zai fito?
Eh, to muna la'akari da wasu 'yan siyasa ɗaiɗaiku da muka san suna da kishin al'umma, wa'inda suna da burin su taimaki al'umma. So gaskiya da su muke amfani, wanda kamar akwai ɗaya daga cikin wata wanda ta zama uwa ce a wajenmu a jihar Bauchi, da ita muna wannan shawarwari yadda za mu yi mu bunƙasa wannan hidima. Ita ce Dr. Safiya Ilyasu Muhammad, wanda a yanzu tana neman kujerar sanata a Bauchi ta Kudu. To mun yi ƙoƙarin sa hidiman tare da ita saboda yadda muka santa, wanda maganan da nake da kai a yanzu haka zai yi wahala idan ita baka same ta a gona ba.
To, yar kasuwa ce?
Ita manomiya ce.
Manomiya ce kuma, eh.
Eh, ta yi aikin gwamnati sosai, wanda ta kai matsayin federal permanent secretary a aikin gwamnati.
Eh, lalle ta ƙure kenan.
Amma harkan gona kawai ita shine a gabanta. Tana iya noma buhuna dubbai na kayan hatsi da sauransu. So ita tana da kishi akan abin da ya shafi sha'anin al'umma ne.
Na'am na'am.
Ita ba ta ta ɗauki kuɗi ta ba wa mutum haka kawai ba, a'a, ya za ka yi kai building na future ka,
Me zai ya za a yi, a juya wannan kuɗi Goma, haka ne.
a juya biyar ta zama 10. So in ka zo za ta taimake ka akan wannan harka ɗin. Ita abun da take yi kenan gaskiya. So shi yasa da muka tashi sai muka ga to ai irin wa'annan mutanen su ya kamata mu nemi haɗin kansu akan wannan program ɗin, ko da siyasa ko ba siyasa. Misali in muka yi wannan, ai mun taimaki community mu, mun taimaki al'umman mu.
Ƙwarai. To ita gwamnati fa, ba ku da tunanin shigo da ita saboda ƙara faɗaɗa?
Gaskiya muna so mu shigo da gwamnati, to amma ba mu samu yadda za mu yi mu shiga cikin gwamnatin kai tsaye ba.
To.
Wannan shine abun da ya hana mu, amma da gwamnati ita ne wanda ya fi kamata ta karɓi wannan program ɗin kai tsaye. Mun yi ta ƙoƙarin mu samu mu ga minista na humanitarian.
Oh, Hajiya Sadiya.
Sadiya, Hajiya Sadiya, wanda mun ga ita ma tana da initiative na ire-iren wayannan abubuwa din.
Haka ne.
Idan ta ji irin wannan program din, muna ganin za ta iya karɓa. To amma Allah bai sa mun haɗu da ita ba har yanzu.
To.
Amma dai har yanzu still we are on the process, muna so mu ganta, mu gana da ita akan wannan program din, ta ga menene za ta iya yi ma wa'inda su ba su da certificate da za su iya samun N-Power. Tunda N-Power ai sai kana da certificate.
Haka ne.
To kuma ba ai a Najeriya muna da mutane daban-daban, akwai masu certificate, akwai wa'inda ba su da certificate. To kuma wa'inda ba su da shi din su ma 'yan Najeriya ne.
Na'am na'am.
Su ma 'yan Najeriya ne. To suna da buƙatar su shiga kowane irin tallafi da ake ba wa ɗan Najeriya.
Su ma a dama.
Su ma a dama da su. To kaga in mun yi amfani da irin wannan daman, to kaga kowa zai iya amfana da gwamnatin Najeriya, ya kuma zama shi ma ya mori demokuraɗiyyar da ake ya kuma yi alfahari da ƙasarsa kan cewa ƙasarsa ta taimake shi.
Ya yi kuma alfahari da ƙasarsa. To wannan ta ina kake ganin, watakila dai na tabbata yana da alaƙa da tsaro, muddin aka ce matasa sun samu abin yi, to za a nemi harkokin tashe-tashen hankula nan a rasa.
A rasa.
Wani tsokaci za ka ƙara a kai don gwamnati da waɗanda kuke buƙata su sa hannu a cikin wannan su shigo da gaske saboda zaman lafiyar ƙasa?
Kwarai da gaske. Ito gaskiya abun da zan ce a nan shine mu we are too young still.
Har yanzu ku
Har yanzu mu matasa ne. Muna irin wa'innan tunanunnuka. Tsokacin da zan yi shine ina kira da gwamnati da idan ta ga matasa ire-irenmu ta taimake mu, ta ƙarfafe mu akan irin tunaninnukanmu. Misali, idan mun zo da irin wannan tunanin ya zama an yi abandon ɗinsa, ba a yi amfani da shi ba.
An yi watsi da shi.
An yi watsi da shi. Gobe muka sake kawo wani tunanin, shi ma aka watsi da shi. Still muka sake zuwa da wani tunanin, aka yi watsi da shi. To wata rana kuma tunanin namu sai ya juya daga wannan sai ya koma wani abu. Haka ne? Amma idan an taimake mu.
Kamar za ka iya alakanta shi da irin duk sadda aka kama masu garkuwa da mutane ɗin nan, sai ka ga yara ƙanana, wani ma har shekara 10, wani shekara 20 yana riƙe da bindiga, yana iya tare hanya ya saci mutum a bashi miliyoyi.
Sosai sosai.
Idan gwamnati da sauran attajirai za su tare, kamar yadda ka ce, a shagaltar da yara da neman wataƙila ba za a kai ga
Da neman abin kansu, ba za a kai ga wannan ba. Da yawa duk wanda kaga ya fada cikin wani abu, wato duk da Alkur'ani yana faɗa mana ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. To amma da yawa kuma shi Allah kullum yana yin abu akwai sila da abu yake faruwa. Da yawan wa'innan mutanen da suka fada cikin wa'incan bangarori din zaka samu akwai wani abu da ya causing.
akwai wani abu da
Maybe wani iyayensa ba lafiya, haka ne?
Ya ƙwarai.
Suna cikin jinya.
Ya rasa mai
Ya rasa wani hanya da zai bi a taimake shi. Yanzu ni kaman ko ni akwai wanda na yi magana da shi kwana-kwanan nan akan jinyan wani bawan Allah. Sai ya ce idan an rubuta takarda na asibiti, akwai inda zai tura a je a karɓi magani. Sai kuma ya zama shi wannan mutumin jinyan da yake ciki ba jinya ne na asibiti ba, yana wajen irin masu magani na gargajiya ne a ƙauye. To kaga su kuma ba su da takarda.
Babu, tabbas. Oh.
To yaya za a yi a taimaki wannan mutumin? To kaga 'ya'yansa idan suka je nan aka faɗa musu wannan magana, suka sake zuwa can ma aka faɗa musu wannan magana, suka sake zuwa can aka faɗa musu wannan magana, what do you expect?
Za su nemi wata hanyar.
Za su nemi wata hanya. To sai a kama a koma hanyar rashin gaskiya. Ya za a yi a nema ta koyaya saboda su tsirar da lafiyar mahaifinsu?
Haka ne.
Dole za su koma wannan tsari.
To.
So don haka gwamnati ta yi ƙoƙari ta dinga taimaka ma ire-iren waɗannan tsarukan. Na san akwai ƙungiyoyi da yawa da suke da ire-iren waɗannan initiative ɗin. In sun zo, muna ba wa gwamnati shawara.
Haka ne.
Muna kira da gwamnati. Gwamnati ita take da daman da za ta iya yi mana komai a ƙasar nan. Alhamdulillahi, ƙasar mu ƙasa ce da take da arziki na kowane iri. Su ƙasar mu ta isa ta yi mana waɗannan abubuwa ɗin. Ni ban taɓa yadda wai akwai talauci a Najeriya ba. Babu talauci a Najeriya, kawai dai.
Sai amma dai ka yadda akwai matalautan.
Na yadda akwai matalauta, amma ban yadda akwai talauci a Najeriya ba.
To me bambanci?
Eh, abun da ya sa wato wasu sun hau kan dukiyan sun yi rubda ciki a kai.
To, na'am.
Sai zama sun haɗa har da rabon wasu.
To ya kamata a faɗaɗa hannu.
Ya kamata a faɗaɗa. Faɗaɗawan kuma kenan irin wa'innan hanyoyin. An ɗebi wa'innan an sa su harkan tela, an ɗebi wa'innan an sa su harkan gona, an ɗebi wa'innan an sa su harkan kasuwa. To sai ka ga abubuwan yi ya wadata. Wasu suna gini. To kaga in an bi wannan process din, wallahi za mu magance dukkanin wani matsala na ta'addanci a ƙasan nan da sauran wasu abubuwa. 'Yan siyasa su yi ƙoƙarin su raba kansu da lalata 'ya'yan al'umma da ba su makamai da kayan shaye-shaye. Idan muka zama muna da abun yi, ko muka gane cewa kai kana da kishi a kanmu, za ka tsaya ka taimake mu kan harkokinmu gaba ɗaya, wallahi ba he mun sha komai ba, za mu zo mu tsaya tsayuwan daka mu ga mun kawo maka kujeran da kake so ka iso kai.
To matasa sun shirya yin haka idan
Wallahi we are ready for do that. Muna shirye mu yi wannan abun in dai har za mu gane wannan shi burinsa ya tsaya ya taimaki al'umma ne, ba he mun sha komai ba, ba sai mun ɗauki makami mun zubar da jinin junanmu ba. Mu matasa ne a yanzu wanda alhamdulillahi kanmu abu ɗaya yake. Mun riga mun gane cewa amfani kawai wasu 'yan siyasa suke da mu, ba zan ce duka ba, wasu suna amfani da nan daman da siyasar, wanda siyasar ta ko ta wani ɓangare da matasa ake.
Wasu. Su kuma banda 'ya'yansu ciki.
Su kuma banda 'ya'yansu ciki.
Ba za a je manna fostan ɗan siyasa kaga akwai ɗansa a ciki ba.
Lallai.
Ba za a je wajen jefa ƙuri'a kaga ɗan ɗan siyasa a ciki ba.
Mm. Ko yaƙin neman zaɓe.
Ko yaƙin neman zaɓe ba za ka ga 'ya'yansu a ciki ba. Zallan 'ya'yan talakawa su ne suke a ciki. Da an zaɓe shi ya hau kujeransa kuma sai ya tattara ya koma ya nemi waje ya zauna ya shiru abinsa.
Mm. Mm. Masu iya magana na cewa idan kamar Malam Aminu Kano, ina jin ya sha faɗin wannan maganar cewa idan kai ƙoƙarin kace daga kai sai iyalinka, to ranar da kai da iyalin naka kuka samu arzikin da kuke jin ya isa, to yanzu kuma zama cin arzikin sai ta gagare ku saboda rashin tsaro, 'ya'yan da ba ku kula da su ba suka lalace, yanzu sun hargitsa zama su lalata.
Na'am. Kwanciyar hankali. Su ne za su zo su, yes, haka ne.
Shine kamar mun shigo wannan yanayin da ake da yake hasashen.
Wannan yes, sosai. Gaskiya muna ciki. Muna ciki. Muna ciki.
Na'am.
Shine dalilin da yasa zaka ga mai kuɗi baya da kwanciyar hankali, sai ya ɗauki security, sai ya ɗauki kaza.
Mm.
Amma yau ai akwai mutanen da suke da hali.
Mm.
Kai, akwai Kristan da yake da kuɗi, ɗan kasuwa ne, yake taimakawa al'umma sosai.
Na'am.
Aka tashi faɗa irin rikici na addini haka, musulmi su ne suka hana a taɓa gidan shi.
Mm. To, ka gani.
Me ya jawo?
Saboda kyautatawa.
Saboda kyautatawa. To ashe in dai kowa zai kyautata wa makwabcinsa kamar yadda addini ya ba da daman cewa a kyautata wa makwabci, a kyautata wa makwabci, ya samu tsaro.
Mm. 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 To ya samu tsaro.
Ba ruwan shi da ɗauko mai gadi.
Oh, ko ɗan sanda.
Babu wanda zai ko ɗan sanda ko ɗaya. Ɗan sanda ya je ya ci gaba da aikinsa inda zai yi aiki.
Mm.
Amma wai batun a ɗauko shi saboda tsaro, sai dai kawai in an kawo shi an ajiye shi saboda shi ma ya ci abinci, to wannan kuma ba laifi.
Mm. Na gama akwai wani shi ma attajiri haka wanda gobara ce ta tashi a gidansa, duk unguwar ba wanda bai kawo ɗauki ba, yadda kuma wutar sai ta kasa yin tasiri saboda kowa ya sa hannu saboda yanayin yadda yake taimakawa.
Ɗauki ba. To yanzu kaga wannan saboda yanayin yadda yake taimakawa ne. Wani mai kuɗin shi kuma in yana zaune a cikin al'umma ba ruwan shi da kowa ne, ba zai kula kowa ba, ba zai taimaki kowa ba.
Mm. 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 To ranar da wani abu eh.
Kowa bai ranan da ina tuna akwai wani wanda irin haka ya taɓa faruwa da shi.
Na'am.
Barayi suka shiga gidan shi, yayi ihun duniya, babu wanda ya fito makwabta.
Inna lillahi.
Barayi suka dake shi yadda suka karya shi.
Mm, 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 mm.
Amma shi da yake Allah yana son shi da alkhairi ne sai ya yi masa haka.
Oh, to ya gyara kenan.
Da ya warke shi kenan sai dawo lafiya lafiya, kuma yanzu yana iya kula kowa, yana magana da kowa.
To, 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 to. To ina ga Honorable na so da mun shiga abin da ya shafi ɓangaren ka na siyasa.
No.
To amma za mu bar wa lokaci na gaba in Allah ya sake nuna mana ka sake dawowa sai mu kalli wato ɓangarorin siyasa ɗin.
Okay. No. No.
Amma yanzu a gurguje, su waɗannan matasan wani kira za ka yi gare su, wanda suka yi karatun da wanda ba su yi ba da wanda suke cikin siyasa ire-irenka?
No. Gaskiya kirana ga matasa 'yan uwana gaba ɗaya, wanda ya haɗa da mace, ya haɗa da namiji, ya haɗa da musulmi, ya haɗa da kristan, ya haɗa da gurgu, ya haɗa da mai tafiya, ya haɗa da makaho, duk dai matashi, in dai matashi ne yana cikin wannan ɓangare ɗin.
Mm. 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 Na'am. In dai matashi ne. Mm.
So kira na gare su, mu yi ƙoƙari inda muke da dama akan harkar ilimi, mu tsaya ƙwarai da gaske akan harkar ilimi, mu ƙarfafa ilimi a cikin harkokinmu.
Mm. Na'am.
Saboda zan haɗa da wani baiti da wani malami yake ce, labudda an tuqaddima tu'allima fa kullu shir'atul ilahi muqima.
Na'am.
Yake ce ba makawa duk abin da za ka yi ka gabatar da ilimi gaba
To kafin komai.
kafin komai. Saboda ilimi shi yake jagoranci wa komai da komai. To ilimin nan ya shafi na komai.
Na'am.
A'a, a siyasa ne, a'a, a harkan kasuwanci ne, a'a, a meye ne, a koma menene ana buƙa, shine jagora.
Mm. Mm. Shi ne dai jagora.
Fal ilmu ya ce amri huwa imamul amal, shine shugaban dukkanin aiki.
Mm.
Kaji ma ya kawo baiti ai.
Mm. Eh, na'am. Mm.
Ilimi shine jagora na kowane al'amari. To kaga ilimi na farko zai guiding ɗinmu ƙwarai da gaske cikin dukkanin hidimdumu idan muka sa a gaba.
Mm. Mm.
And then kuma kar mu kashe zuciyarmu da cewa muna jira sai 'yan siyasa sun yi mana.
Mm. Na'am.
In muka ce za mu jira haka, to magana na gaskiya ba mu san ina muka dosa ba har yanzu.
To.
So mu yi amfani da yar daman da muke da shi. Yau in ina da ₦1,000, in yi ƙoƙarin yaya zan yi ta dawo ₦1,100.
Mm. Na'am.
Matasa mu sa hankalinmu akan haka. Kar in zauna wai ina gadaran kuma na yi karatu in ce lallai lallai ina jiran gwamnati ta bani aiki.
Sai aikin gwamnati.
Wannan shi ma idan matashi ya sa wa kansa wannan, ya yaudari kansa.
To.
Saboda muna da yawa a Najeriya, gwamnati ba za ta iya ɗaukan kowa aiki ba.
Mm. Haka ne.
Sai dai shawari guda biyu, da ɓangaren matasa da ɓangaren gwamnati.
To, na'am. Mm.
Ina kira ga iyayenmu 'yan siyasa, kamfanoni da ake faɗin wai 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 suna fita su buɗe kamfani a ƙasashen waje, da za su taimake mu su dawo cikin gida Najeriya su buɗe mana kamfanonin, to zai ba mu dama da za mu dinga rage matasanmu su yi ayyuka a wannan wajen da sauran wasu abubuwa.
Mm. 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 Haka ne.
Matasa su kuma su yi ƙoƙari su haƙura da ɗan kaɗan, su gode, sai Allah ya ba su mai yawa.
Mm.
Su yi haƙuri da ɗan kaɗan, sai Allah ya ba su mai yawa.
Mm. Na'am.
Idan ka fara da kaɗan, to Allah zai baka mai yawa in dai ka yi haƙuri.
Mm.
To matasa mu yi haƙuri.
Ba kamar dare ɗaya mutum ya zo ya fara abu ya ce yana so ya zama wani.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Eh. Mm.
Yanda za a yi lokaci ɗaya kawai ka fito ka ce a kawai yau kana so ka ji daɗi kamar yadda Dangote ya ji daɗi, ko kuma kana so ka ji daɗi kamar yadda Baba Buhari ya zama shugaban ƙasa.
To, eh, gaskiya ne, gaskiya sau huɗu ma kenan za a ce aƙalla.
Ai shekara nawa Baba Buhari yana neman shugaban ƙasa, babu irin faɗi tashin da ba a yi ba. Tun sau huɗu tukunna kafin nan dai da ya dage ya dage ya dage, sai kuma Allah ya dube shi ya bashi.
Eh. Mm, mm,
Hausawa sun ce wai zafin nema baya kawo samu, amma kuma an ce mai nema yana tare da samu.
mm, baya kawo samu. Kuma yana samu, haka ne ƙwarai da gaske.
Mai nema yana tare da samu. Don haka mu tashi mu nema.
Mm.
In mun nema, shi Allah alkawari ya yi mana kuma inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah gaskiya ne.
Na'am. Haƙƙun. Na'am. To madalla Honorable, muna godiya ƙwarai.
Na'am.
Lokacin ya mana halinsa kuma a nan ya kamata mu ɗiga aya.
Insha Allah.
Sai kuma a wani shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Mun gode ƙwarai da wannan tattaki da aka kawo mana wannan, aka ba da wannan gudumawa.
To ba damuwa. Ba da ba da. Okay.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kun ga yadda wannan tattaunawa ta kankama tare da matashi ɗan siyasa, ɗan kasuwa, shugaban gidauniya ko ɗaya daga cikin shugabannin da ke fafutukar ganin cewa matasa 'yan uwansu sun samu abin yi, wato Honorable Sadiq SS Mai Taki, wanda a madadin shi kansa bakon da kuma ita wannan hukumar gudanarwa ta Kaftan TV da ke yada shirye-shiryenta daga nan babban birnin tarayya Abuja, sai ni Umar Muhammad Gombe wanda na shirya kuma na gabatar da wannan shiri nake cewa mu kasance lafiya.